Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan bidiyon musamman nayi shi ne akan Dr. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, eh, sarkin ƙasar waƙar Hausa. Wannan bidiyon nayi shi ne na jinjinawa, na yabo, saboda gaskiya ka cancanci yabo. Tunda nake ban taɓa ganin namiji wanda yake respecting ɗin duka matansa guda huɗu, yake ƙaunar su, ba ha'inci, ba magu magu, ba nuna na fi son wannan ko gabaki ɗaya yana respecting ɗin matansa. Na rantse muku da girman Allah, ma'ajja maganar wasa, yana bala'in burge ni. Saboda a wannan maran ka samu namijin da zai riƙe mace ma guda ɗaya, wallahi wahala yake, ballantana namijin da zai riƙe matansa ƙwara huɗu, ba ha'inci, ba magu magu, ba nuna ya fi son wannan ba, suna zaunan su lami lafiya kalan su. Kuma mu ma shaida ne muna gani, eh, wanda wasu abun ba haka yake musu ba, ba abin da suka so ba kenan, abun bai musu daɗi. To ai dama shi dama kishin masifa da bala'i a gindin talaka ya ƙare. A nan ne zaka je an watsa masa ruwan zafi, a an caka mishi wuka, a an yanke masa east to west, a an cire, ga dai sunan dai a gindin talaka ne ya ƙare. Amma wallahi masu kuɗi ina suke da wannan lokacin? Wallahi masu kuɗi ba su da wannan lokacin. Amma duk abin da zan faɗa yanzu ba za ku yadda ba, kawai za ku ga kawai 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 karatu na ne kawai nake yi, saboda ba ku zo inda nake so ku zo ba, so ba lalle ku fahimci abin da nake so ba, saboda ku dama ba ku iya yaɗa alkhairi ba, sai dai sharrin mutum. In dai sharri ne za ku iya ku ta yaɗa shi daga nan har da Mahadi zai bayyana, amma alkhairin mutum wala ba ku taɓa yaɗa ba. To ni dama ba ina yin abu dan in burge ku ba ne ba. Eh, duk wanda yake TikTok ya sani ra'ayin kaina nake bi. Wannan bidiyon ni na muli na muli na ga ya dace in yi masa bidiyon yabo saboda ya burge ni. Eh, ya burge ni wallahi tallahi. Riƙe mata huɗu wallahi is not easy, it's not easy. Kuma baka nuna bambanci, kowace kana son ta, kana respecting ɗinta. Shi yasa ga baki ɗansu dukkan su suke respecting ɗin kansu. Ko ba ku gane ba? Ai shi yasa dukkan su suke respecting ɗin junansu. Da wata ta fito, "Ah, ni wallahi tallahi ba ni da kishi, amma ba zan iya rungume kishiya ba." Ƙarya kike yi, billahi lazi baki zo gidan arziki ba ne. Sanda zaki rungume ta ma ba ki sani ba. Ke Allah ya raba mu da talauci kawai. Wallahi Allah ya raba mu da talauci, amma arziki yayi. Ai masifa da bala'i ya kare a gindin talaka. Eh, dole ne ni in jinjina maka. Eh, in kun ga dama za ku iya zuwa ku ce maula ce, duk a yanda ma bidiyon ya zo maka ka ɗauke ta a haka. In kuma bidiyon ka ga bai maka ba, ka ɗauki bokiti kai ta kuka daga nan har Januwari. Eh, ta ku ce amara Hadiza Gabon, eh, the good girl, ba gaba da gaba ba wallahi ko ta wasi an shirya. Nagode.
Har na kwatanta ta da award wanda za a zo har gida a aluta su baka. Kuma aluta ba harkar ilimi ba ce, in banda mutum shi ma baya gane abin da magana baya isan mutane. To farko dai a Freedom ake turo mun wannan ko? To gaskiyan magana, gaskiya ban yi hira da Freedom ba. Abin da na sani dai, Nasiru Salisu Zango amini na ne. Ya kira ni muka ɗan yi hira ni da shi wacce ta shafe mu can. To ban sani ba, ina ji to a hirar ne ya ga wani abu da ya yi, kuma dai da dai a ce hirar ya sawo duka dai mutane za su fi ganewa shi ne magana. Amma ban yi hira da Freedom Radio ba balle. Sannan kuma misali.
Ya aka yi ka ce haka ɗin?
To yanzu sama misali a ce na ce. Yanzu aluta, ka taɓa ganin jahili yana aluta? Harkar ilimi ce ko?
Haka.
To shi kenan ma ban magana. Ai aluta, ai duk aluta harkar ilimi ce, mai ilimi ne yake, masu ilimi ne suke aluta. To in masu ilimi sun baka award, ai me abin ma wani abin nan a ciki? Ai kamar ma na ƙara abin girma ne ko?
To yanzu kai kana sarkin waƙa, kuma nan an ce sarkin waƙar ƙasar Hausa. Kenan kai ma ka shigo waccan masarautar, kai ma hakimi ne yanzu a ciki kenan.
A cikin ƙasar Hausa?
Haka.
A'a, ba haka abin yake ba. Ai shi sarkin waƙa suna ne. Ba sarauta ba ce. In an cewa sarkin mawaƙa, to shi ne kake da fadar da za ka yi hukunci ko ka ce ko kar ka ce. Sarkin mawaƙa ne wannan. Shi sarkin waƙa wannan sunana ne. Sarakai sai abin ya yi musu daɗi. To in ka zama masoyinsu ko masoyin wani masoyinsu ko wani ya neman maka, sai su iya cewa sun baka kaman girmamawa ce, ba wai wasu aka sa a ƙarƙashin ka ba. To in ma misali, idan wasu ne, ni da nake sarkin waƙar Kano, duk wanda ya shigo Kano ya kamata ya min ladabi kenan da biyayya. To na ɗauka. Yanzu duk wanda yake zaune a Kano ya sani a ƙarƙashina yake in dai mawaƙi.
Kai ma kenan yanzu.
Yawwa, misali nake ma, ban ce ba.
Haka.
Ina ma wa misali yanzu kenan duk wanda yake a Kano a ƙarƙashina yake kenan. To ni ma in na je Dutse, kaga ina ƙarƙashin Ala. Idan ka je Bargu, kana ƙarƙashin Adamu na Gudu. To in mun je ƙasar Hausar, muna ƙarƙashin shi sarkin waƙa Dauda.
To Amma yanzu misali, ita waccan fa, ka gane, ƙasar Hausa aka ce, kuma kai ma taka sarautar a cikin gundumar ƙasar Hausan take.
To ai shi ne.
Kenan kai a waccan masarauta hakimi ne yanzu.
A masarautar san?
Eh.
To shikenan, mun bi, mun yi mubaya'a duka.
Yanzu misali, ka yi mubaya'a da wannan sarauta?
Ƙwarar, in dai za a ban mu mu huta, mun bi, mun yi mubaya'a.
Wannan kalamai naka kamar masu harshen damo ne, sarki.
To, ai yanzu misali To bari mu bayyana ma abin guda ɗaya.
Wani abu da kake so ka fito ka faɗa ka ƙi ka faɗa.
Ita wannan sarautar da aka ba Dauda, inda da ilimi da gurbin ilimi ta samu, abu ne namu na ci gaba. Duk maganganun da suke faɗowa na zan mulki wane, zan mulki wane, duk ma bai kamata ba. Ka fahimce ni? Wannan sarautar da aka bashi sarauta ce, sarautu ne wanda ake ba mu wanda da ba ma samu. So yanzu kuma ana girmama mu, ana ba mu. An masa sarauta kuma kowa dole zai girmama cewar an masa sarauta. Amma ba yana nufin shi ne zai baka dama ko wata sanda da za ka daki wani ba, no. Ba haka ba ne ba. In ka
Batun cewa kowane mawaƙi yanzu sai ya zo ya rijista da wannan masarauta bai taso ba.
To ai shi ne kai kanka yanzu a kanka a ilimi, in dai karatu ne yake abu yake yayi wannan magana, idan dai mai ilimi ne wannan magana, ban san waye ba. In mai ilimi ne ya je makaranta ya wannan magana, ya kamata ya san cewar gwamnati ce kaɗai, ko sarki yanzu bai isa ko na ina ne a duk faɗin Najeriya ya aika gida-gida ya ce sai kun yi kaza ba. Sai dai gwamnati ta ce a yi kaza a gidan sarki. Ka fahimce ni?
Haka.
Gwamnati ita ce da ikon cewar a je gu kaza a yi rijista. Mu dai abin da muka sani, an yi wa Dauda sarkin waƙar ƙasar Hausa, kuma muna taya shi murna kamar yadda lokacin da aka yi min ai ya taya ni murna. Ya zo haddina mana.
Yanzu kun samu ƙaruwa a matsayin ku na mawaƙa, kuna maraba, kuna murna.
Yawwa! Mun samu ƙaruwa a matsayinmu na mawaƙa, kuma muna maraba, kuma muna jin daɗi.
To amma ba ka ji, ka san fahimta fuska. Wasu za su kalli fahimtar ka da maganan nan kamar adawa kake yi.
A'a, adawa da ni?
Da sabuwar sarautar.
A'a, ya adawa? Kun kana adawa da abin da kai ba dukan ka zai ba, ba zagin ka zai ba, me zai ƙara abin da za ka yi adawa da shi? Za ka yi adawa da abin da zai hana ka rawar gaban hantsi. Ka fahimce ni?
Amma kamar wasu za su ce, Naziru, an maka sarauta a Kano, kusan ka buɗe ƙofa ana ta yi wa mawaƙa 'yan uwanka sarauta. To kuma sai gashi an samu wannan sarauta ta shi Dauda Kahutu.
Shi babbanmu.
Babban ku.
Babban Shi babban mu duka.
Eh. Wani zai ce kai ma me yasa baka yi hanzari kai fargajaji ka nemo ba har shi ya riga ka samu?
Ba haka ba ne wato.
To.
Akwai labari mai ƙarfi a ƙarƙashin wannan magana. Amma na yi ma alƙawarin nan gaba zan zauna da kai in Allah ya yarda zan labarin da kai kuma.
Wata sabuwa ce kenan?
Kai dai kawai ni na ajiye maka.
To mu ma mun samu ƙishin ƙishin cewa akwai inda kai ma an maka tayin wata sarauta da ta ɗan ɗara taka girma, amma kuma har yanzu wai kana taɓa alli, baka yanke shawarar karɓa ba.
To wace sarauta za a ban da ta fi ta girma?
A irin masarautun da suka ɗan ɗara Kano misali.
A'a, babu. Yanzu bari in tambaye ka misali. Wata masarautu ne suka ɗara Kano? Ba da cire min masarautar Sokoto.
Misali, in an yi abu a Daura za ka ji an ce ƙasar Hausa, in an yi a Sokoto nan ma za ka ji an ce daular Usmaniya.
To kai dai ba na son sai mun tafi da kai. To yanzu misali, sai aka ce Ɗan Buram ɗin Daura. Sai kuma aka ce Ɗan Buram ɗin ƙasar Hausa. Wanne ne a gaban wani?
Na ƙasar Hausa.
Ya aka yi to shi Ɗan Buram ɗin Daura ya yadda ya zauna a Ɗan Buram ɗin Daura bayan na ƙasar Hausa ya fi shi?
Eh, to wataƙila tsarin ne ya zo a haka.
Allah. Kuma Ɗan Buram ɗin Daura shi zai shige gaba a baka Ɗan Buram ɗin ƙasar Hausa. Shi saboda baya son kansa.
To wataƙila mu da ba mu cikin tsarin ba za mu fahimci sirkullan ba.
Ai bari in gaya maka gaskiyar magana. Ka gane? An yi sarautar nan. Muna murna kuma. Wallahi ni dai ban san wani mutum ɗaya da yake jin haushi ba da yake wani abu.
Kuma wallahi ba abu ba ne duk da zai ba mawaƙa haushi. Babu ko kaɗan babu. Kawai abin a mazauninsa an girmama ka, Allah ya girmama ka. So ka ɗau girman da Allah ya ma, ka kuma gode wa Allah.
To bari mu rufe da batun cewar kamar ba a fahimce ka ba, sauya labari aka yi, maganganun da ake ta yaɗawa, wani ƙarin bayani za ka yi?
Ba a fahimce ni ba ne, ya waye bai fahimca ni ma ban yi hira da Freedom Radio. Ni ka san ba na dan a jarida ko a duniya ni ba na ƙarya. Nasiru Salisu Zango shi ya kira ni muka yi waya ni da shi. Yake tambaya ta yadda zan kwatanta masa masarautar Daura. Sai ya ce masarautar Daura masarautar Daura ce, ta Katsina ta Katsina ce. So sai muke magana, sai yake tambaya ta, to ya in an ce ƙasar Hausa? Sai ce ƙasar Hausa ai daidai yake da wata karramawa ce sarkin yake gani bari ya yi maka.